Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yanzu ina so ne zan mana dalla-dalla yadda za mu buɗe MT4 da kuma yadda za mu yi amfani da ta gaba ɗaya a wannan bidiyon. Wanda zan fara da buɗe ta kamar haka, na taɓa ta, za ta kawo ni nan. Wanda ta kawo ni nan, daga jiki akwai arrow mai biyun nan, shine wannan page. In ka taɓa wannan mai candlestick ɗin guda uku, zai kawo ka nan. In ka taɓa nan, zai kawo ka nan, shine wajen display ɗin ainihin profit ɗinka ko loss ɗinka da trade ɗin da ka shiga. In ka taɓa nan, trading history, nan kuma news ne. To amma kuma wannan na ƙarshen kuma wani page ne da za a ga register da sign in, wannan is not much important. Nan news, no news for now. Saboda haka idan ka jawo daga nan haka, za ka ga wannan. So bari in canja account saboda wannan account ɗin na abun nan ɗina ne, bari in canja wani wanda, yawwa, ga wannan, bari in yi signing in. Yawwa. Saboda haka yanzu zan zo nan, ga Euro USD, zan danne open chart. To wannan account ɗin authorization fail, bari in canja account. Akwai, yawwa, ga wannan. Bari in yi save password, sign in. Na yi signing in, ga shi nan. The same thing shi ma ga shi. To a nan gurin in ka zo, in ka duba ka ga ba ga pair ɗin da kake nema ba, nan za ka zo plus, ga su nan forex, equities, equity Great Britain, wannan equity da na US da na Britain ne. Metals, wato metals ɗin nan akwai silver, gold, palladium da platinum, dukkan suna nan gurin. Energies, gas, oil da sauransu. Cryptos, Bitcoin, wane ne, Ethereum, Dash, ga sunan dai da sauransu. Indices, wayannan indices ɗin su ma wasu kasuwanni ne na musamman wanda na yi muku bayanin su a baya in ba a manta ba. To yanzu bari mu shiga Euro USD. Zan danne ta, open chart. To in kun kula, da na danna open chart ɗin nan, ga abin da na gani. Misali, ga Bollinger Band, ga RSI, ga stochastic. To zan je in cire wannan abun. Shi yawon shi da yake yi haka shine na ka san za ka iya aunawa in kana so ka sa stop loss ko take profit. Misali yanzu idan zan shiga daga nan, to zan iya zuwa ɗan ƙasan Bollinger Band ɗin nan, sai in ɗauki lambar na rubuta, sai in je in saka take profit, wanda a nan gaba duk zan nuna muku. To bari in taɓa shi ya koma. Bari in cire gabaki ɗaya indicators ɗin da na saka. Zan zo in taɓa nan, sai na checking nan, na checking, na taɓa nan, na taɓa nan, na taɓa nan, na je na taɓa nan. Yanzu ka gani gashi nan tar ba komai a jikin ainihin platform ɗin. To yanzu bari in sa indicators ɗin da nake trading da su ku gani. Zan zo wannan F ɗin ta sama, indicators, Bollinger Band, period ɗin 20 ne, megapixel ɗin naku za ku gan shi a 1, sai ku mai da shi 3. Maybe wannan kalan za ka iya ganin shi a wani kala, ni dai baki nake sa saboda platform ɗin fari ne. Sai in sa done. Ga zane nan guda uku baƙaƙe ya fito, shine Bollinger Band. Shine Bollinger Band. To zan dawo nan, sai in ƙara taɓa wannan F ɗin mai plus ta gefe, sai in zo ƙasa, ga relative strength index, sai in taɓa shi.
Period ɗin da nake sawa 8 ne, gashi nan 8 a nan, 8 za ka saka. Megapixel ina bar shi a 3. Za ku ga naku a 1, amma a 3 za ka sa. Sai ka danna done. To wannan shine wannan. Gashi nan wannan blue line. Za a ga daga sama akwai 70, wanda in ya haura wannan 70 ya yi overbought, zai juya. In ya haura wannan 30 ya yi oversold, zai juya. Wannan ga 30 nan, 30 ga ta nan, ga ta nan, 30 ga ta nan, nan kuma ga 70. Da shi ake amfani. Saboda haka sai in ƙara zuwa nan, sai in ƙara taɓa F ta jikin wannan main chart ɗin, wannan yawa ta kusa da wannan bokitin na sama. Sai in zo ƙasa, ga stochastic oscillator, sai in taɓa shi kuma period ɗin 14 ne kawai, 33 a ƙasa. In ka canja ya zama 14, in nakan ba 14 ba ne kenan. Sai ka zo megapixel ka sa 3, nan ma megapixel ka saka 3. Shi kenan, ba za ka yi mai komai ba, sai ka taɓa done. To shi kuma ga shi nan. Yawwa, bari in ci gaba da bayani. Wata waya ce ta ɗan katse mun ainihin bayanin da nake yi. To nan in kun kula, wannan shine stochastic oscillator, wannan mai ja da green ɗin nan na can ƙasa. Shi ma yana da channel 20 a ƙasa, yana da channel 80 a sama. Yana shi ma nuna overbought da oversold. Aiki kusan ɗaya suke yi da wannan, amma kuma matsalar shine idan wannan ya nuna maka signal ɗin da ba daidai ba, to wannan kuma ba zai nuna maka ba daidan ba. Hikimar da ake bi a haka shine idan har kana so ka tabbatar da signal daidai ce ko ba daidai ba ce, ka duba misali nan. Daga nan sama ga Bollinger Band ya ƙure ta sama, daga nan sama ga relative strength index RSI ya ƙure ta sama, ga kuma stochastic ya ƙure ta sama. To me ya faru? In kun kula daga nan gurin sai kasuwar ta yi ta yin ƙasa kawai, ƙasa, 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 ƙasa. Sai da ta zo nan, sai da ta zo nan ta tsaya. Kaga wannan it shows you da in ka shiga sell a can daga inda na fara zuwa nan za ka yi riba. To yanzu bari mu buɗe trade. Euro USD yanzu signal ɗinta a yadda ta nuna mun ta yi nisa ko kuma ban ga tabbacin da zan shiga ba. To amma bari canja time frame, watakila time frame ɗin in samu signal ɗin da zan ɗan shiga don na nuna muku. Kaga time frame ɗin ma gabaki ɗaya bai ba da abin da ya kamata in shiga ba, saboda haka ba zan shiga ba. Duk da cewa ga 5 minutes ya bani signal ɗin shiga, amma ban gamsu ba saboda higher time frames ɗin can sun bani matsala. So bari in canja kasuwa ga USD Canadian. 5 minutes, 15 minutes, yawwa. To kaga wannan gashi ya bani signal ɗin shiga. Dalili saboda idan kun kula nan gurin ga Bollinger Band ya ƙure, nan gun ga wannan RSI ya ƙure, nan gurin kuma ga stochastic ya ƙure. To yanzu zan shiga trade kamar yadda kuke gani. Zan zo in taɓa wannan plus ɗin na gefen dama daga sama. To ku kula wannan gurin yanzu da nake faɗa, wannan gun gashi nan na taɓawa. Girman kuɗinka a nan gurin ya kamata ka tantance me za ka shiga. Yanzu misali tun da $100 ne, idan kuɗinka bai fi $50 ko 30 ko 10 ba, to za ka shiga ne da wannan 0.01 ɗin, 0.01 ko 0.02, ba za ka wuce haka ba. To amma yanzu tunda akwai kuɗi da yawa zan sa 1.00. Wannan shi ake kira standard lot a ainihin trading ɗin nan. To zan sa buy. To na shiga da buy, ga trading ɗina ya buɗe. Yanzu Zan zo in saita stop loss da take profit. Stop loss shine yanzu idan kasuwa ta yi ƙasa, tunda ai buying nake yi, sama nake bukata ta yin samu kuɗi. To idan ta dawo tana yin ƙasa kuma, zan rinka asarar kuɗi, kamar yadda za ku gani haka a nan. Kun gani, gashi ta ɗan fara yin ƙasa, amma wannan abin da take nuna dai saman za ta yi. Wannan ɗan jirwaye ne mai kamar wanka. So sai yanzu in taɓa wannan plus ɗin na gefen hagu daga sama. In na taɓa, wannan abin da nake yawo da shi zai fito. Sai yanzu na duba daidai inda nake tunanin ba na son asara ta wuce na in ma kasuwar ta juya, wanda a nan bari in ɗauki 1.32003. Sai in dawo nan, sai na danne nan gurin, sai in taɓa modify order. Sai in zo nan 1.32003, sai in sa modify. To yanzu na saka stop loss. Kun ga inda gashi na inda na sa wannan bakin abun, a nan na saka shi, gashi nan. To yanzu zan je in saka take profit. Ina tsammanin za ta zo har nan gurin kasuwar. To zan sa 1.32411, 1.32411. Sai in dawo nan, sai in zo in ƙara danne nan gurin, sai in taɓa modify order, 1.32, sai in zo nan gurin, sai na 32411, sai in taɓa modify. To wannan a takaice za ku gani ga ainihin take profit dina, ga stop loss dina. In kun kula, za ku ga stop loss din, take profit din ya ninninka shi yawa akan stop loss din, wanda a nan gaba zan zo muku cikakken bayanin dalilin haka. Saboda yanzu idan na je na ci wannan, maybe kun ga 1 2 3 times 3 din wannan ne. Idan kuma na faɗi wannan, to a nan gaba ma zan nemi market ɗin da zan yi trading, times 3 zan nema. Hikimar haka shine, idan ka faɗi ma so ɗaya, so biyu, so uku, so huɗu, to idan kai ci ɗaya, ka mayar da wannan kuɗin so har da riba. Wannan shine hikimar haka. Saboda haka ina fata za a fahimci abin da nake nufi gaba ɗaya. Wanda bai fahimta ba kuma yana iya tuntuɓa ta don na mishi ƙarin bayani. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.